Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon littafi mai suna Sakamako, wanda ya samu rubutu daga ɗalibin marubucin nan, wato Isa Ra'is Gadargayan. A yi sauraro lafiya. Bayan an tashi hutun rabin lakca, wasu na karatu, wasu na wurin cin abinci. A wancan tebur ɗin wata budurwa ce kyakkyawa a zaune ita kaɗai, ba ruwanta da kowa, tana latsa waya tana shan lemu. Sai ga wani saurayi ya zo yana ta murmushi, ya zauna yana ta kallonta. Ta ɗago kai a fusace, ya ce, "Sumayya, har kullum son ki ƙara shiga zuciyata yake. Zuwa yanzu ya kamata a ce kin karɓi soyayyata." Ta ce, "Ni kuma har kullum ƙara tsananka nake, idan baka rabu da ni ba sai na maka rashin mutunci." Ya ce, "Ni fa son ki nake da aure, to me zai sa ki yi min rashin mutunci?" Yana rufe baki ya ji saukan mari pau, har sai da kowa na wurin ya waigo. Ta miƙe ta watsa masa lemo a kai. Ya miƙe. Ta ce, "Saboda na fi ƙarfinka, ni 'yar sanata ce, kai waye babanka a ƙasar nan? Da madaran kuɗi a rene ni na girma, kai ko da bige-bige a rene ka ka girma. Ta ya zan yi soyayya da matsiyaci fakiri kamar ka? Ni na fi ƙarfinka, sai dai ka je ka sami 'yar titi kamar ka ka aura." Ta ɗauki littattafanta ta tafi. Ya waiga ya ga mutane duka idan suna kansa. Ya zauna ya yi shiru, hawayen baƙin ciki yana gangaro masa a fuska. Wai yau shi ake kira da matsiyaci fakiri. Yarima Safwan kenan, yaron Sarkin Gombe. Sauransu kwana 3 ya tafi ƙasar Spain karatu, ya zo Kaduna don yin sallama da abokinsa Samir. Yawo ta kai su har jami'ar Kasu. Tun da ya ga Sumayya ya kamu da matsanancin santa. Yana komawa gida ya sa rigima har sai da a fasa tafiyarsa ƙasar Spain, a samo masa gurbin karatu a jami'ar Kasu. Bayan Samir ba wanda ya san ko shi wane ne, saboda da dama ɗabi'ansa ya ɓoye martabarsa. Ƙaran waya ta katse masa tunani, ya ɗauka. A ce, "Yarima, na zo inda muke haɗuwa ban ganka ba, ina ka shige ne?"
Ya ce, "Kar ka damu, ka shirya min kayana a jaka. Ka sa a wanke min mota na, yau zan koma gida."
Ya ce, "Haba Your Highness, me ya faru za ka koma gida tun ba a gama jarabawa ba?" Ya katse wayar, ya miƙe ya bar takardunsa ya tafi. Yana zuwa gida, Samir ya gama shirya masa kaya a jaka, ya ɗauka ya sa a mota. Ganin damuwan da yake tattare da shi, yayye ya faɗa masa abin da ya faru, amma ya ƙi. Ya hau mota sai Gombe. Kowa yana murna Yarima ya dawo, amma shi hankalin shi a tashe, ba wanda yake ma magana. Kai tsaye ɗakin baban shi ya je, ya zauna yana hawaye. Shi kuma ya ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa. Ya yi murmushi, ya ce, "Safwan, kar ka manta da cewa kai sarki ne nan gaba. Dole ne ka koyi haƙuri da juriya saboda shi ne halin sarakuna."
Ya ce, "Mai martaba, so nake na tafi London yau yanzu."
Ya ce, "Me ya faru kake so ka tafi London?"
Ce, "Ba komai."
Ya ce, "To shikenan, yanzu ka je ka huta. Zuwa gobe za a samo maka biza, nan ƙarfe 9 na dare jirgin ku zai sauka a London insha Allah."
Ya ce, "To na gode mai martaba."
Ya miƙe ya fita. Sarki ya kira Samir ya tambaye shi abin da ya faru, ya faɗa masa tun daga farko har ƙarshe. Sai sallama su aje waya. Nan da nan ya sake kiran babban abokinsa, wato Sarkin Kano. Ya ɗauka, ya yi sallama ya amsa, ya ce, "Sarki Musa, ya Kano da 'yan Kano?" Ya ce, "Lafiya lau Sarki Abdullahi, ya Gombe?" Ya ce, "Lafiya amma ba lau ba." Ya ce, "To me faru?" Ya ce, "Yarima Safwan ne ya faɗa matsalan soyayya irin tasu ta yara. Ya dawo min gida a rikice daga makaranta. To gobe ma nake so na tura shi London don ya ɗan samu natsuwa wurin ƙanina."
Ya ce a'a mai martaba, tura shi wata ƙasa a yanzu kamar ka ba shi lasisin lallacewa ne. Kar ka manta da cewa shi kaɗai ne magajinka. Ya ce to menene mafita? Ya ce ka masa aure, bayan kwana 2 zai manta da komai. Kaga daga nan za ka iya tura shi duk ƙasan da kake so. Ya yi shiru can sai ya ce to Sarki Musa, kaga kai abokina ne shekara da shekaru. Yanzu lokaci yayi da za mu ƙara ƙarfafa zumuncinmu. In babu damuwa ina nema ma yaro na Safwan auren Gimbiya Hafsat 'yar wajenka. Kuma in babu matsala so nake a ɗaura auren gobe. Ya ce haba mai martaba, ai Safwan da Hafsatu duk yaranka ne, ni ma yarana ne. Wallahi idan yau ka ce kana so a ɗaura auren ni bani da matsala. Ya ce to na gode da wannan taimakon da ka mun, don ban san halin da zai faɗa ba, ka san. Ya ce a'a ba komai, bara na je na sa a shirya muku wurin da za ku zauna da abubuwan da za ku buƙata. Ya ce to shikenan, na gode, a huta lafiya. Su aje waya kowa cikin murna. Sarki Musa ya je ɗakin Gimbiya Hafsat ya ganta a zaune tana ta karatu. Tana ganin sa ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Ya samu wuri ya zauna. Ya ce Hafsat, ina so mu yi magana ne. Ta ce to ranka ya daɗe, ai da ka tura ma na zo sai na je ɗaki na same ka. Ya ce a'a, magana tana da matuƙar muhimmanci ne. Ya ce za ki iya tunawa da abokina Sarki Abdullahi na Gombe? Ta ce eh na tuna. Ya ce ya buƙaci na haɗa aurenku da ke da yaransa Safwan, ni kuma ba zan iya ce masa a'a ba. Ya ƙara sunkuyar da kai, ta sunkuyar da kai ta yi shiru. Ya ce sanin halinki da kuma tarbiyyanki na ba da aurenki ba tare da na tuntuɓe ki ba. A tunanina babu matsala, amma ke me kice? Ta ɗan yi murmushi kanta a sunkuye, ta ce na amince ranka ya daɗe. Murna ta kama shi ya rasa abin da zai ce mata. Ya ce Allah ya miki albarka, yau kin ƙara sani alfahari da kasancewanki ‘yata. Zan tura miki kuɗi isassu a akawun ɗinki don ki waɗansu hidiman da shi. Ta ce to ranka ya daɗe, na gode. Ya fita yana murna ya je ya faɗa mamanta. Ita ma ta ji daɗi sosai. Ya sa a fara shirye-shirye tarban manyan baƙi. Da safe Safwan yana ɗaki yana ta hawaye, yana jujjuya kalman min da Sumayya ta faɗa masa. Wai shi ne matsiyaci fakiri da bige-bige a ciyar da shi. Gida ya cika dam, babu wanda ya faɗa masa Safwan yau za a masa aure saboda babansa ya hana a faɗa masa. Shi ma bai sani ba saboda tun da ya shiga ɗaki bai fito ba. Masu motoci suka kama hanyar Kano, su kuma tawagan sarki da mutanensa suka hau jirgi. Duk da an faɗa ma mutane bikin a ƙurarren lokaci, amma an mutane sun cika fadan sarkin Kano dam a ɗaura auren Safwan da Hafsat. Su zauna a fada, mutane suna zuwa taya su murna. Sai ga baban Sumayya Sanata Marafa shi ma ya zo ya faɗi ya yi gaisuwa. Ya ce Allah ya taimake ku, yanzu na samu labari na ce gaskiya sai na zo na yi muku murna. Sarkin Gombe na zaune cikin manyan kaya na alfarma. Ya ce mun gode. Ya ƙara cewa na ce ina roƙon wani alfarma a yi min kamar yadda a saba yi min. Sarkin Kano ya yi murmushi shi ma cikin kayan alfarma. Ya ce ka faɗi duk abin da kake so za a yi maka da izinin Allah saboda albarkacin wannan ranar.
Ya ce dama na siya ma Safwan gida ne a Abuja, to ina so don Allah ya zauna ko da na kwana ɗaya ne, kuma a bani dama na shirya jirgi wanda za ta kai amarya zuwa Gombe. Sai suka haɗa ido suka yi murmushi. Sarkin Kano ya ce kai ne mutum na 27 da suka zo da wannan buƙatar, amma za mu ga abin da zai yiwu. Ya yi ƙara faɗi ya gaisuwa ya fita. Jim kaɗan Sarkin Gombe da tawagarsa suka hau jirgi suka koma Gombe. Bayan wani lokaci ya ɗauki amarya a kawo ta sabon gidan da sarki ya gina masa Safwan na musamman. Bayan kowa ya watse, sai dai amarya da ma'aikatanta kaɗai a zaune a ɗaki. Sai ta fara tunani, wai wannan wani irin aure ne mai martaba ya mata? Duk da ba ta son Safwan, amma ta yarda ta aure shi. Amma a ce bai zo wajen ɗaura aurensu ba, yanzu kuma an kawo ta bai zo ya ganta ba. Ta ɗaga hannu sama ta ce ya Allah ka bani ikon cin wannan jarabawar. Ta miƙe ta je ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, tana ta addu'o'i. Safwan yana kwance yana kallon agogo, ganin lokaci ya ƙarato, ya miƙe ya je ya shirya kayansa, ya yi wanka, ya ɗauki jakansa ya tafi ɗakin mamansa ya zauna rai a ɓace. Ce momi ni zan tafi. Ta kalle shi tana ta murmushi, ta ce to Allah ya ba da zaman lafiya. Ya ce amin, ni sai na dawo. Ya ɗauki jakansa sai ɗakin babansa ya zauna kai a sunkuye. Ya ce mai martaba na zo karɓan biza ne tunda na ga lokaci yana neman ƙurewa. Shi ma yana ta masa dariya. Yarima Safwan ya ce Yarima Safwan, yau ba direba zai kai ka airport ba, ni zan kai ka da kaina. Ya ɗago kai da sauri ya ce to ai na riga na yi ma abokina magana zai zo ya kai ni. Ya ce kar ka damu, kar ka manta kai ɗana ne, tashi mu tafi. Suka miƙe suka hau mota su kama tafiya. Abin ya ba Safwan mamaki sosai, wai yau mai martaba shi ne da tuƙa mota. Suka shiga wani layi na manya-manyan masu kuɗi. Ya ga an tsaya a saitin wani ƙaton gida. Ya yi horn, mai gadi ya zo ya buɗe su shiga. Gidan ƙato ne yana da girma sosai. Suka shiga har falon su zauna. Ya ce sai sarki ya ce Yarima Safwan, ya kaga gidan ya yi maka? Ya ce eh ya yi, amma mai martaba ni da zan yi tafiya me ya haɗa me ruwana da wani gida? Ce kai Safwan, to ɗan jira ni bara abu. Ransa ya ƙara ɓaci ganin lokaci na ƙaratowa kar a ce masa sai gobe tafiyansa. Ya ƙara jawo jakansa kusa da ita, kusa da shi. Ya kira Gimbiya Hafsat a waya, ta fito kanta a lulluɓe, ta zauna a ƙasa ta sunkuyar da kai. Sarki ya ce Safwan, kai ne dama baka sani ba, yau a ɗaura aurenka da Gimbiya Hafsat, yarinyar Sarki Musa na Kano. Ya ɗago kai a fusace ya kalli baban shi, ya kalli amarya. Ya ce Hafsat, sai ki yi haƙuri da shi na ɗan kwana biyu saboda yana ɗan cikin damuwa. Kanta a sunkuye tana ta murmushi ta ce to Abba. Safwan ya ce Daddy, ni ban ce ina son aure ba, don haka bani da mata, kuma ni yanzu tafiya na zan yi, ba inda zan tsaya. Sarki ya daka masa tsawa A fusace ce, kai Safwan, da ni kake magana ba da abokinka ba. Idan ka sake ka fita daga gidan nan ko a zamantakewanku ka rage mata haƙƙi guda ɗaya, to ka sa a ranka kai ba ɗana ba ne, ni ma na cire ka a mazaunin yarona, aikin banza aikin wofi. Ya yi shiru ya sunkuyar da kai sai hawaye. Ya ce, Hafsat, ki haƙuri, ni yanzu zan zo in koma. Ta ce, to ranka ya daɗe, sai da safe. Ya miƙe ya fita, Safwan ya shiru yana ta hawaye. Amarya ta cire mayafinta ta zo ta zauna a kusa da shi tana kallon shi. Shi kuma kansa a sunkuye. Ta ce, kowane ango yana tarban amaryarsa da murmushi da daɗaɗan kalamai, amma ni da hawaye a tarbe ni, zuwa anjima sai baƙaƙen kalamai. To na yi alƙawari in dai juye su zai sa ran iyayena da na mijina ransu ya yi fari, to ba zan taɓa ƙorafi ba har ranar mutuwa na. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen